Brekete Family da ya je zai gabatar da program, shi Gudaji Kazaure ya faɗa, ya ce ko a ranar a cikin gurin inda yake gabatar da program akwai jami'an tsaro na farin kaya, sannan akwai su a waje, saboda rayuwar shi yanzu tana cikin hatsari. Yanzu dan Allah, inda an samu shugaban hukumar tsaro ta farin kaya mutumin banza, ba da shi za a haɗu a ci amana ƙasa ba, a kashe shi saboda kuɗi? Eh, so shi yasa a Alhaji Yusuf Magaji Bichi ya cancanci kowace irin fatan alkhairi da addu'a ga 'yan Najeriya. Mutum ne da ya taimaki ƙasa, mutum ne da ya taimaki al'ummar ƙasar, don yana daga cikin taimakon ƙasa da taimakon al'ummar ƙasar a ba mutane amana, kas su ci amana, kuma kas su haɗa kai da wanda duk zai ci amana. Sannan yanzu cikin abin da aka gano fa, shi wannan gwamnan babban banki da ya gudu, an gano cewa fa yanzu akwai account na bankuna fa da 'yan ta'adda aka ɗauki loan aka ba su, kuma da sa hannun shi fa. Shi yasa ina roƙon Allah da wannan lafazin da Annabi ya ce in an roƙe shi yana arsa: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah ka tsare Bichi, Allah ka tsare masa imaninsa. Duk mutumin da ke so ya ga bayansa, Allah ya ga bayansa kafin shi ya ga bayansa. Amanar da aka ɗora masa, yadda ya shiga lafiya, Allah ka sa ya fita lafiya. Ire-iren waɗannan mutanen da duniya ta tabbatar da gaskiyarsu da nagartarsu da mutuncinsu, wallahi ko canjin gwamnati aka samu, in ba su suka nuna sun gaji ba, ba su yi, to haƙura ake yi a tafi da su in ana so a gyara ƙasa.